Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nusaiba Muhammad, wacce aka fi sani da Raliya Alawiya a cikin shirin Matar Waye. Ina mai farin cikin sanar da ku gagarumin ofis ɗinmu wanda yake Kano a Sharaɗa Phase 1 kan titin Kwanan Freedom, inda nake tallata muku wannan ofis ɗin namu domin ku kawo tallullukan ku daga ko ina kuke a faɗin duniya. Ku ɗauki wannan namban wayan domin kawo mana talla don mu saka muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Matar Waye TV ko kuma a cikin shirinmu na Matar Waye. Ku kasance tare da mu masoya, mai talla shi ke riba.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan 'ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage, wato Anka. Mun tsaya a daidai inda Malama Rukayya suke tattaunawa da ɗalibarta ta da, wato Harira. A taƙaice dai ƙaiƙayi ne yake koma kan masheƙiya. To za mu ɗora akan irin ci gaban tattaunawar da suke yi. Ku biyo mu. Malama Rukayya ta fara fitar da hawaye, can dai ta fashe da kuka, sai da ta yi gwargwadon mai isarta kana ta share hawaye, ta kama hannun Harira ta ja ta gefe ta zaunar da ita, ta fara da cewa, Harira, daman na neman ku na nemi gafarar ku akan abin da ya faru, ki yafe min Harira. Da abin da ake balela na can gefe a inuwa a rakuɓe yana jiran matarsa, ya zauna akan wani tubali na ƙasa. Malama Rukayya ta ci gaba, ki yafe ni Harira, idan kika yafe ni shine zai bani damar samun natsuwar sanar da ke abin da ya faru da rayuwata a ɗan lokacin nan. Harira cikin hawaye ta ce, na yafe miki malama, babu komai wallahi. Sai da Malama Rukayya ta sake casa kuka na ɗan lokaci kana ta ɗora da cewa, Harira, ita rayuwar da kika ganta tana da wani abu da idan ta ɗauki mutum ta ɗora shi a can ƙololuwar sama, sai kaga kowa shi yake hangowa yake gani, shi kuma da yake yana kallon tsakiyar kan kowa sai ya rinka ganin ya fi kowa, ya rinka ganin sama yake da kowa. To haka duniya ta yi da ni, ta ɗan tsaya na alamar kariyar zuci. Na zama wannan ganin babu wanda ya isa da ni a cikin makaranta, ba hedimasta ba, har masu zuwa duba malamai ma. Saboda sai ta sake shiru kafin ta ɗora da cewa, Harira, an bani aiki a makarantar nan taku ba don na cancanta ba, ba don iyawata ba, ba don komai na dacewa ba, sai don siyasa. Mijin ƙanwata shine abokin wani kansila. Na gaya masa ni dai ina zaune babu hanyar shigowa kuɗi, shine yace kar in damu, akwai hanyar da zai samo min. To shine ya samo min koyarwa a makarantar taku. A zahiri nan da kika ganni ko firamare ban gama ba, firamaren ma da na fara ba ƙoƙari gare ni ba. Su kuma 'yan siyasa akan siyasar su ba su ɗauki ilimi a bakin komai ba, shine suke masa karan tsaye. Misali ɗan siyasa shugaba za ki ga ya ɗauki wanda ya karatun injiniya ya ƙware a wannan fanni, ya ba shi shugabancin asibiti, ko ya ɗauki mai ilimin aikin gona ya ba shi shugabancin ma'aikatar wuta da sauransu. Kin ga anan ai san babu haɗin kifi da kaska, amma an haɗa su. To ga makarantun firamare na gwamnati abin ya fi muni, inda nan ne tushen ilimi kuma mafari. Su waɗannan shugabannin anan suke musu mummunan illa. Misali kawai shugaba ɗan siyasa don a ce ya samar wa mutane aiki, sai ya haɗa sunayen 'yan jagaliya, 'yan ƙwaya da irinmu waɗanda ma ba mu san menene ilimin ba, kawai su ba su aikin koyarwa, su koma jaridu da mujallu da kafafen yaɗa labarai suna ikirarin sun samar da aiki ga matasa. Za ki tarar da mu ɗin ba ma amfana yaran komai, sai dusashe ƙwaƙwalensu da jefa su cikin duhu. Shin ta ya jahili zai koya yaro ilimi? Ta yi shiru ba don sauraron amsa daga Harira ba, ta ɗora da cewa, to a wannan ƙasar jahilai ake ɗauka a tura makarantun yara na gwamnati a matsayin malamai, wai masu koya musu ilimi. Ke kanki za ki shaide ni idan na ce miki duk tsawon lokacin da na yi da ku ban amfanar da ku da komai ba. To ire-irenmu muna da yawa a makarantu irin naku da ma na sama da su, kuma aiki iri ɗaya ne babu bambanci, cutar da yara manyan gobe a matsayin ba su ilimi. Na zama alaƙaƙai a makarantar ku, kuma baƙar fura dakan iblisai, ta yadda babu ceto sai cutarwa, babu bayar da ilimi sai ɓata ilimi. Haka kawai nake so a kori yara idan naga za su kawo min barazana, alhalin suna da gaskiyarsu, kamar yadda na sa aka kore kuɗin ba a kan haƙƙinku ba. Dukkan abin da ɗan adam ke yi idan gaskiya ne ya san gaskiya ne, idan ƙarya ne ma haka. Ni da kaina na san ɓarna nake, kuma na san ko ba daɗe ko ba jima.
Sai gaskiya ta halinta. To gashi ta yi ɗin. Su kansu waɗanda suke ɗaure mana gindin an binciko almudahana da ɓarnarsu. Aka yi hukuncin da ya raba su da mukamansu wanda dole ya shafe mu. Abin da ban taɓa zato ba, ban taɓa tsammani ba shi ya faru. Aka raba da aikin koyarwar da nake yadda na ga dama, ni da ire-ire na. Kin dai ga abin da ya faru da ni, ta ci gaba da hawaye abinta. Zuciya Harira ta karye saboda tausayi, ita ma kukan ne kuɓuce mata ta rinka fitar da hawaye. Na yi wa yara da yawa rashin adalci. Na sa an kore su daga makaranta, na hana su karatu, kuka ya hana ta ci gaba. Da Malama Rukayya da Harira kuka suke yi. A ran Harira ta tabbatar dukkanin abin da Malama Rukayya take faɗa gaskiya ne, kuma tana fatan Allah ya sa ragowar su gane kamar yadda ta gane. Idan haka ta faru al'amura za su gyaru. Allah ya sa su gyara ɗin, Harira ta faɗa a ranta, kuma tana tunanin irin gudunmawar da za ta bayar a kai. Bayan sun gama, Harira ta ɗauko wasu kuɗaɗe ta baiwa Malama Rukayya. Ta karɓa tana kuka, sannan ta koma wurin mijinta a sanyaye cikin damuwa. Yana kallon ta yake cewa waɗannan matsalolin da ta gaya miki su ne matsalolin da suke addaban makarantun firamare. Ya hau keken ita ma ta hau suka tafi suka ci gaba da tattaunawa. Balele ce a ƙa'ida kuma inda aka san darajar ilimi, ake son talaka su yi ilimi. Za ki tarar malamai suna cikin walwala da ingantaccen albashi, don ilimi shine ginshiƙin rayuwar al'umma. Da shi ake zama komai, ake zama shugaba, ake zama likita, ake zama injiniya, ake zama duk wani abu da kika sani na ci gaba. Da shi ƙasa ke ci gaba. Amma a wannan ƙasa tamu malami ya zama wulaƙantacce, albashinsa ya zama nakasashe. A lokacin da malamai ke renon yaran don su zama masu ilimi, wasu su zama shugabanni ko 'yan sanda, a lokacin wasu ɓata gari ke shiga aikin ɗan sanda. A lokacin da malamai ke renon yaran don su zama masu biyayya ga doka da kishin ƙasa, a lokacin wasu 'yan sandan ke zama bara gurbi. Mai kike tsammani idan a ce a makarantun nan mummunar tarbiyya da bijirewa shugabanni ake koya musu? Shin ƙasar za ta zauna lafiya? A ɓangaren ciyarwa gaba, za ki tara ana ciyar da ma'aikata gaba. Amma malamai ko oho, malamai ba su da walwala a ƙasar nan. Ɗaliban da suke zuwa makarantar firamare ta gwamnati dukkansu dai kin san 'ya'yan talakawa ne. Hatta kansila a yanzu baya kai ɗansa irin makarantun nan. Don haka babu batun wani kulawa daga waɗancan wakilai na al'umma. Idan ana neman yara su siyo littattafai, da wuya za ki samu yara 2 cikin 100 sun siyo ɗin. Iyayensu suna ta abin da za su ci, ba za su iya siye ba. Hatta kuɗin bajo ko na jarabawa ko na wasu takardu, sai dai iyayen yaran su biya. Kin ga dole a samu harkar ƙarma-ƙarma wajen biya, ta yadda irin haka wasu ke rasa ingancin karatun nasu, wasu kuma sai kiga sun haƙura. Makarantun sun zama kangwaye, sun zama matattarar ƙadangaru da wurin wasan ƙwallon yara. Babu tebura da kujerun zama na yara, sai dai su zauna a ƙasa. Har su ma malaman ba su da wurin zama, sai dai kan tabarmi. Ba a magana ɗakin karatu laburare, balle ɗakin taro. Ɓangaren al'amuran da suka shafi wasanni babu su a ire-iren waɗannan makarantu. Ƙoƙari guda da yaran ke wa kansu shine su samo ƙwallonsu su zo suna yi, amma duk wani wasa ba dai shugabanni su kawo shi makarantu ba, har a samu yara suna yi su motsa jikinsu, ya kuma ja hankulansu su je makaranta su yi karatun. Hakika ba a damu da ilimin 'ya'yan talaka ba, kuma babu alamun za a damu da shi ɗin. To amma da su talakawan za su yi wani abu, su damu da yin karatun nasu, masu ilimi a cikinsu su sadaukar da kansu, su baiwa ƙannansu na baya ilimi kyauta, sannan su nuna musu muhimmancin ilimin, kuma su tallafa musu su yi karatun. Haka masu ɗan ƙarfinsu su tallafa da abin da suke da shi, to da an rage an samu rangwame daga abin da aka rasa. Harira ta amsa, waɗannan abubuwa da ka lissafa duk su ne matsalar, kuma su ne mawarwara. Ina ma za su gane mu gyara. Ni dai insha Allah ina da burin taimaka al'ummata ta fuskar ilimi. Balele ya murmushi, ni ma ina da wannan ra'ayi naki, fatan mu Allah ya ba mu iko, amin. Da yake Harira tana da buri da manufa a rayuwarta, haka mijinta Balele. Tana zaune a gidan aurenta ta kammala karatun sakandare ta shiga jami'a, inda take karanta tsimi da tanadi. A lokacin shi Balelen ya kammala karatunsa na jami'a har ya samu aiki a ma'aikatar tsara birane ta jiha.
Bayan ta kammala, ta yi nisa wajen aikin al'umma ta hanyar wayar da kai da kuma jan ragama a yi abin da ya dace a tsakanin al'umma tun daga unguwarsu har ta kai matakin jiharta da jihohin arewa. Harkokinta suna tasiri ga al'umma saboda tana yi don Allah, kuma halayyarta da amanarta ya ja mata farin jini da karɓuwa. Kafin wasu shekaru, unguwar da Harira take ta karɓi tunaninta na baiwa ƙananan yara mata da maza dama su karatu da kuma inganta harkokin karatu daga tushe. Allah cikin ikonsa, ita Harira Allah ya taimake ta ta samu mafita, cewar ɗaya daga cikin masu sauraro na. Ƙwarai kuwa, na amsa masa. Allah ya taimake ta, mahaifinta yana kula da rayuwarta. Amma su Laure da ƙaninta Sadi, su mahaifinsu guduwaye ya basu, ya sanadiyar jefa rayukansu cikin mawuyacin hali. Kamar yaya? Kamar yadda zan gaya muku labarin Laure da ƙaninta Sadi. To ba mu muna sauraron ka. A tsaye idan ka ga Laure ba za ka iya kiyasin adadin shekarunta ba, amma dai yarinya ce 'yar shekaru 12 da ɗaiɗaikun kwanaki. Kyakkyawa ce duk da bata ƙara samun zalin budurwa ba. Salaha da ita mai kamala saboda irin biyayya da taimaka mahaifiyarta ka'in da na'in da take yi. Ba ta shiga hayaniya da hargowar yaran ƙauyensu, shi yasa ake ganin ta a matsayin salahar. Tafa take ɗauke da tulun ruwa a bayan ta ƙananta ne Sadi ke biye da ita. Sun gaji tikis saboda tsananin nisan inda suka je suka ɗebo ruwa. Sai dai ba gajiyar bace za ta sa ka damu da kallon Lauren ba, face yanayin da take ciki. Tana tafa tana kuka, ba wai kukan ta je waje mai nisa ta ɗebo ruwa ba ne, kuka ne na takaici da damuwa. A cikin gidan iya Marka tana tsuguna a bakin murhu tana iza wuta. Duk ta yi jibi, idanunta jawur saboda balbalin hayakin da ya balbale mata idanu. Gashi wutar ta ƙi ruruwa. Laurar da Sadi suka yi sallama kusan a tare. Iya Marka ta ɗago tana sharɓe majina, ta dube su bata amsa sallamar ba, ta tsaya tana kallon su. Musamman saboda jin muryar da Laure ta yi sallamar da ita muryar kuka ce. Baki buɗe cikin mamaki iya Marka ta ce, Allah mai iko, me faru? Me yasa ki kuka yar nan? A yanzu ta miƙe ta tarbe su, sai da ta sauke musu tulunan ruwan gaba ɗaya kana ta rungume Laure a jikinta. Ke nake tambaya Laure ta. Laure ta kuma fashewa da kuka ta kankame ta. Iya Marka ba ta son kukan yarta. Ta ɗago fuskarta tana cewa, kin san ba na son ɓacin ranku, balle kukan nan naki me sa ni kuka nima. Laure ta sassauta ta ce, iya, hada ne ba kya son kukan mu, amma yanzu kina so har fiye da kuka ma mu. Hankalin iya Marka ya ƙara tashi, ta sauri ta kalli Sadi. Shi kama yana tsaye yana kallon su, idanunsa jajur. Yaro mai dakiya wanda ba ƙaramin abu ke sa shi kuka ba. Da iya Marka ta da hankalinta ga Laure, sai ta fara share mata hawaye tana lallashinta. Zo mu je ku ci abinci ku nutsu, kya gaya min abin da ya faru. Amma fa ki shiru dan Allah. Ta kama hannunta suka nufi cikin ɗaki. Bayan da suka gama cin abincin suka sha ruwa, abinka da gajiya da yunwa suna kammalawa bacci ya ɗebe su a wurin. Iya Marka ta kalle su cikin tausayi ta tagumi, hawaye yana biyowa kan fuskarta, tana son ɗiyanta. Bayan shuɗe
Salamu alaikum. Sunana Injiniya Sunusi, shugaban kamfanin Precious Stone Global Technical Consultancy. Kamfanin da ya ƙware wajen samar muku da ingantattun kayayyaki, abin da ya shafi pure water, abin da ya shafi bottle water, abin da ya shafi reverse osmosis RO system, and treatment plant, and softener, and printing machine, and blowing, da sauran dukkan spare part abin da ya shafi pure water sachet machine ko bottle water. Ga duka mai buƙata wanda yake a wajen Najeriya zai iya neman mu ta kan lambar mu, zai iya sa code ɗin 234. Ga wanda yake cikin gida Najeriya kuma zai iya tuntuɓar mu ta 080. Ga duk mai buƙatar kayayyaki da sauran duk abin da ake buƙata abin da ya shafi ayyuka, ko a ina ne, ko a cikin gida Najeriya ko a wajen Najeriya, ko services ko.
Ko wasu gyararraki na wasu kayayyaki ko sababbin ayyuka, dukkan abin da mutum yake da buƙata abin da ya shafi wannan ɓangaren. Wajenmu yana nan a Sharaɗa Phase 1 kusa da Halidubu Media ga duk mai buƙata. Muna jiran ku a kodayaushe, muna maraba da kowa da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Muhammadu Tukur, mai maganin gargajiya wanda ya fito a jihar Katsina, wanda ya zo ba da taimakoka a ƙasar Kano da duniya baki ma ɗaya kai. Ni ne jikan Alhaji Zaki na garin Gawan Mala, wanda ke da magunguna na gargajiya wanda na gada a kakana. Ka san sanyi ya shafi cutuna iri-iri da iri. Wani sanyin zai kama magoyi, wani sanyin zai kama matafin kafa, wani sanyin zai kama maka gaɓoɓi, wani sanyin zai kama maka sassan jikinka baki ɗaya. Wannan shirin sanyi na haddasa wannan. Idan zaka zo wurina ka nemi maganin ulsa baka dace ba, ina da maganin ulsa, sai na baka tarugu, kama zo da tarugu, sai na baka tarugu ka tamna, zan ɗauki magani na ulsa ma in baka. Ka san tabbatar da gaskiyar magani. Kuma in na baka maganin ulsa ta alfarma annabi da alqur'ani, to kai da ulsa insha Allahu rabbi har abadan abada. Da amosani kuma ina da maganin shi, kuma ina ba da maganin amosani. Ko mai hana haihuwa shi daban yake, mai hana haihuwa. Amosani mai garin kai, mai sa ƙaiƙayin kai, shi fa daban yake. Amosani mai sa ƙaiƙayin kai shi ke sabka idanuwa, shi ke kawo ciwon haƙori, shi ke kawo yawan haƙori, shi ma wannan maganin shi daban yake. Ina da maganin ciwon anta, ciwon anta ko cikinka ya riga anta ka ta taɓu, ana cewa sai an fidda ka waje, ba sai an fidda ka waje ba. A inda kuka je muku wannan bayani a nan unguwan nan ta Kurin Gawa, in Allah da ka shigo na Madina Plaza zan za a taimake ka da maganin, ba sai an ɗauke ka da jirgi an fitar da ka waje ba. In dai anta ce, in na baka shi daraja annabi da Qur'ani, sati ɗaya ne in na baka wannan ciwon anta, zaka ga yadda kake kaya bayan garin ta baki kirin, zaka kana bayan garin ta kana zidda ta cikin sati guda, sai kaga Allah ya baka lafiya, ka saɓe ko dabba ce ka ba kwana 4 ne sai ta warke in dai ciwon anta ne. Sai wannan magani na miyagu wanda maye zai kama mutum a yi ta fama, a je asibiti a tsallake waje, a yi buga nan a buga nan, maye ya riƙe ka ba a san maye ba ne, a je asibiti a rashin gane cutarka. To ni ka zo zan gane cutarka, kuma in na baka magani in Allah da dare guda rana guda in Allah da ya ka tabbatar da maye ya saki dan ɗanka. Sai kuma wanda aka yi masammu ko makaro ko jifa ko mugun jifa ne da kunkune ne, ko uban waye maka shi, ko uban shi ne sarkin aljannan gumakai, to ya zo in dai na baka wannan maganin dan Allah ya je maka jifa ya ga abin da Allah zai mai da mashi. Ga babana nan a ɓangaren hanyar almajiranci wanda muke dan ba da taimako kan a dukkan hanyar almajiranci. Kuma wannan da ka ji na ba da wannan asamin ɗin magana, kakkai tunanin shin kai kana nesa ka ji maganin da muke buƙata, kai tunanin ya maka nisa. A'a, duk inda kake in Allah da kai amfani da wannan lamba da muka baka, ko ina kake a ƙasan wajen da inda kake za a haɗa maka magani da yarda Allah za a kai maka shi.
Salamu alaikum. Ni ne Malam Ibrahim Sani, wanda yake neman kowace irin taimako ne, to da yarda Allah in ya zo zai samu. Kowace irin buƙata kake, ka zo da yarda Allah za a taimake ka kuma za ka samu. Ga ni ga ɗana Malam Muhammadu Tukur, shi zai taimaka ka samu biyan buƙata. Allah ne ke biya buƙata, amma kowanne abu ina da sala. Idan ka bi ta salar to sai ka samu biyan buƙata. Idan kana yin kokwanto ko ka daina kokwanto, in ka zo Allah zai yarda komai naka yayi daidai.
Ina nan unguwata Madile Plaza, za ka ga mun shigo nan unguwar Kurin Gawa. In ka zo za ka ga sawun bal mu, a sawun bal ɗinmu a nan za ka ga an sa B Hassan Madile Plaza nan Kurin Gawa, a nan ofishinmu yake.
Da wasu sa'a guda da 'yan mintuna iya markace a zaune ita da Laure suna duban juna, amma Sadi har yanzu bacci yake. Ita kwa Laure ta jima da farkawa, sun yi jugum, hawaye a fuskar Laure, damuwa da ƙwalla kwa idan Marka. Daga bisani ta gyara murya ta ce, babu yadda zan yi Laure, dole in amince da tafiyar ku birni. Ki yi haƙuri, ba son raina ba ne. Muryarta tana rawa. Laure ta katse ta, iya kin manta yadda ke da Baffa kuke gaya mana irin matsalolin da ke tattare da kai yara cikin birni, wasu ma ba sa dawowa har abada. Marka ta kalle ta, na gaya maki a yanzu ma dole ce ta sa na amince. Kar ki manta baffan naku fa guduwa ya ban mu cikin wannan hali, shi ya sanadiyar da dole sai wannan abu ya faru.
Ta fara kuka. Ban so kika yi min faman wannan ciwo ba Laure. Laure tana kuka, iya ki haƙuri, amma maganar nan dole sai na yi ta. Marka ta durƙusa ta fara share mata hawaye. Na ji haka ne, amma aikin san laifin babban ku ne ko? Laure ta ce ta yaya zama laifinsa, shi da baya nan, kuma na tabbata da a ce yana nan haka ba za ta faru ba. Marka ta ɗan shiru tana kallonta kafin ta ce, ya gudu ya ban mu cikin tsanani da kunci da fatara. Dole in bayar da ku ku je birni ku yi aikatau. Wannan zai sa mu samu abin da za mu yi rayuwa, mu samu kuɗin biyan haraji da biyan kuɗin magani da dai sauran bukatunmu. Iya kin sayar da mu. Marka ta saurin fiddo da idanu waje. Ji ta kamar ta wanka wa Laure mari, amma ba za ta iya ba. Ta fara ba ta labarin yadda mahaifinsa ya gudu. Karo na biyu babba na Ahmadu ya suɗaɗo ya bi ta tsakanin 'ya'yansa biyu Laure da Sadi ya wuce. Sannan ya ɗaga ƙafarsa a hankali ya tsallake Marka. Yana haura ɗaya ƙafar ya ji an riƙe ta. Sannan a hankali don kar ya faɗi ya zauna a nutse, don baya son 'ya'yansa farka. Marka da ta riƙe ƙafar ta tashi zaune. Suka sa juna a gaba suna kallon kallo. Kana shirin jefa rayuwar mu a garari. Damuwar da ke fuskarsa ta fitar da hawaye ce, Marka, dole in gudu daga wannan ƙauye. Za ka guje kunci mu ka ban mu a ciki kenan ko? Kuncin da nake ciki ya ninka wanda kuke ciki, da wanda zan bar ku sau shurin masaki. Da haka ki bannan tafi, kar kaina ya fashe saboda bakin ciki. Duk da ƙoƙarin da ta yi wajen riƙe hawayen idanta don kar ya fito, domin ta nuna masa a wannan lokacin babu rauni a tare da ita, sai da ta gaza hawayen ya silalo. Dukkan mu ukun nan ba mu kai ka ƙarfin hali ba. Muna da raunin da ba za mu iya irin juriyar da za ka yi ba. Idan kai abin da kake ƙoƙarin yi, to ka yanke mana hukunci mafi muni da ka iya kai rayuwar mu gaba ƙarshe. Na Ahmadu ya shiru ya kasa furta komai. Ina roƙonka dan Allah, duk abin da zai faru kar ka tafi ka bar mu. Allah shine gatan kowane bawa, amma kai ne katanga kuma majingina ga rayuwar mu. Ta fashe da kuka. Kukanta ya shiga zuciyarsa, ya tashi da sauri ya koma inda yake kwanciya, ya kwanta shi ma yana kukan. A nan ta ci gaba da kukanta har ta gaji, sannan ta ja shimfiɗa ta kwanta. Nan da nan bacci mai nauyi ya kwashe ta. Kusan awa 2 da kwanciyar Marka, mafarki ya farkar da ita. Kai tsayen da mijinta na Amadu ke kwance ta kalla. Gabanta ya saurin faɗuwa saboda rashin ganinsa a wajen. A hanzarce ta miƙe tsaye ta fara dube-dube. Kafin wani lokaci ta duba duk inda ya dace, tun daga cikin ɗakin ajiyar kaya da bayan rumbu zuwa bayan gida. Babu na Amadu, babu alamarsa. Abin da ya ƙudura na guduwa sai da ya cimma nasara. A nan a bakin bayan gidan ta durƙushe ta fashe da kuka. Wannan ita ce ranar da Baffa na Ahmadu ya gudu ya bar matarsa da 'ya'yansa Laure da Sadi saboda halin kuncin rayuwa. Kin gani a matsayina na mace babu abin da zan iya yi, cewar Marka tana duban Laure. A daidai wannan lokacin Sadi ya farka daga barcin da yake, suka kalli juna gaba ɗayansu. Daga Bukar Mai Sango na ƙauyen Mainar Wake shine jagoran aiwatar da wannan harka ta bayar da ƙananan yara zuwa birni don su yi aikatau ko ma mai gaba ɗaya sayar da su. Rayuwa irin ta bauta da bautarwa babu irin wacce ba a yi a ƙauyen Mainar Wake ƙarƙashin dagaci Bukar Mai Sango. Domin ko a iya noma da yake sa yara ƙanana su yi da kuma ɗebo ruwa ko kiwo, ya za a ɗaga masa kara wajen zalunci. Banda waɗanda yake sa yaran su yi masa a cikin ƙauyen, har kwangila yake karɓa daga wasu ƙauyuka. Ya tura yara su yi ayyukan wahala, ayyukan ƙunci, kuma ya karɓi lada ya soke aljihunsa. Kuma babu uban yaron da ya isa ya magana. Duk lokacin da aka zo za a tafi da yara 4 ko 5 na wannan ƙauye, nunawa ake za a kai su karatu ne ko ta ziyara. Daga haka kuma shi kenan. Wasu sun tafi kenan, wasu kuma sukan dawo, amma da yawansu a wulaƙance. A haka aka tafi da Laure da ƙaninta Sadi. Rabuwa irin wadda babu tabbas ko za su sake ganin juna da mahaifiyarsu Marka. A birni a wani gida mai ƙatotuwar haraba aka zube su harira. Aƙalla sun yi kusan mintuna 40 sun yi tsuru-tsuru da su, wasu sai zara idanu suke yi, wasu kuma suna ta hamma saboda yunwa da gajiya. Sun zuba idanu suna jiran abin da zai faru. Bayan wucewar ƙarin wasu mintuna wanda kamar an manta da su, sai ga wasu mutane su shida sun shigo suna kallon su kamar yadda su ma yaran suke bin su da kallo. Biyu daga cikin mutane shidan mata ne, suka zo suka tsatsaya gaban yaran, sai da suka rarraba su gida uku suka ware su. Allah ya taimaki Laure, Tana tare da Sadi a raban nan. Ku waɗannan ku ba Alu. Mai warewar ya nuna gajeren cikinsu mai suna Alu. Ya dawo da ganin sa ga rukunin su Laure. Ko kuma za ku tafi tare da Hajiya Tala. Ya nuna ɗaya daga cikin mata biyun, farin mai mai ƴar tsaba jiki. Ragowa kuma sai ku biyo ni. Haka aka kasafta su, suna ji suna gani, ko uffan babu wanda ya ce a cikinsu. Babu abin da Laure take yi banda addu'ar Allah ya sa duk rintsi kan a raba ta da ƙaninta. Allah ya amshi addu'arta. Da aka tafi da su, ita da Sadi da wata yarinya mai suna ‘Yar Iya, aka kai su wani babban gida mai kyau, gidan Alhaji Namadi. An ba su ɗaki a harabar gidan kusa da ɗakin mai gadi. Aka haɗa su da wata dattijuwa mai suna Mairo. Mairo akwai ta da faɗan tsiwa. Ita ce ta yi musu bayani. Ku buɗe kunnuwanku ku ji abin da zan gaya muku, don ba wasa ko iskanci a gidan nan. Da farko an kawo ku ne domin ku rinƙa yin shara ko wanke-wanke ko wankin banɗaki ko renon yara da sauransu. Kuma ba a san ƙazanta ko yawan kallo, balle uwa uba sata. Duk 'yar iska ko ɗan iskan yaron da ya samu kansa a ɗayan waɗannan abubuwa to zai ɗanɗana kuɗarsa. Sai ya gwammace uwarsa bata aiko shi birni ba. Ta kaki ta tofar, ka ji ƙazama. Ta nemi mana faɗan kar mu ƙazanta, ita tana yi. Laure ta furta hakan a ranta. A nan gidan idan aka ce yi, to ana nufin a yi ɗin. Haka idan aka ce a bari, to barin ake yi kai tsaye. Don haka duk wanda ya ji to ya huta. Ku je ku ajiye kayanku, yanzu nan za ku fara share harabar gidan nan. Ta wuce ta ba su suna raba idanu. Sadi ya kalli yayarsa ya ce, Laure, mun dawo nan da zama kenan, ba za mu koma gida ba. Ta nuna masa alamun ya shiru ta hanyar sa hannunta a kan leɓenta. Za mu koma gida wata rana, ka yi haƙuri ka daina magana. To, washe gari ɗan abincin da aka ba su Laure bai taka kara ya karya ba. Kuma suna gama ce aka haɗa su da tarin aiki, tun daga wankin ban ɗaki zuwa wankin kaya da wanke tsakar gida. Babu yadda za su yi, haka suka shiga aiki cikin damuwa. Can wajen azahar Mairo ta sake kawo musu abinci, shinkafa da miya. Su duka ukun a kwano ɗaya suka zauna a farfajiyar gidan suna ci. Laure, yanzu shikenan ba za mu sake ganin innanmu ba? Muryar Sadi cike da damuwa ya tambayi yayan tasa. Cikin lallashi Laure ta ce, ka daina faɗa haka. Za mu koma gida insha Allahu. Ko ‘yar iya? Tana kallon ‘yar iya. ‘Yar iya ta gyaɗa kai. Za mu koma gida idan muka samu kuɗi. Daidai wannan lokacin Isa ya danno kai farfajiyar gidan babu ko sallama. Yaro ne ɗan bana bakwai mai ɗauke da shekaru 25 a raye. Gafalalle ne da aka sangarta game da shagwaɓa. Ya bi su Laure da wani irin kallo, musamman ita Lauren. Mairo ta dawo don kawo musu ruwa a kwano, ta dubi Isa, sannan ta daka su Laure tsawa. Ku ba za ku gaishe da shi ba? Kun ga mutum ya shigo, ko sai kun yi mana ƙauyancin? A razane suka shiga gaishe da shi. Ina wuni, sanda zuwa, ina kwana? Kowannensu da yadda ya gaisuwar saboda ruɗewa. Bai amsa musu ba ya ce da Mairo, waɗannan almajirai ne ko 'yan gudun hijira? 'Yan aiki ne aka kawo. Ya sake duban su sannan da zai wuce ya ce da Mairo, ki same ni a ɗakin Hajiya. Ta amsa da to, ta ajiye musu ruwa daga inda take ta juya ta bi bayansa. Su Laure suka ɗauki ruwan don su sha. A gaban hajiyarsa Isa cikin tsawa ya ce da Mairo, ba ma son namijin, a mayar da shi. Su matan sun isa. Da uwar da Mairan babu wanda ya tanka masa. To kawai Mairo ta ce ta waje. A nan za mu sa aya sai shiri na gaba cikin yarda Allah. Kada dai ku manta kuna sauraron waɗannan labarai daga cikin littafin nan 'ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage wato Anka. Ni kuma Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.